أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل
كذب الرسل فحق وعيد. كل كذب الرسل، ba rusulu. Ƙara faɗarsa, kullum kazzabar rusula.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
To su kuma waɗannan ayoyi mun ji inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatarwa kafirai waɗanda suke musun akan cewa in an mutu ba za a tashi ba. Allah ta'ala ya kawo musu da farko irin yadda ƙudurarsa take game da sama, gata suna ganinta, da kuma ƙasa, gata suna takata, da kuma irin abubuwan da yake sakkowa daga sama kamar ruwa, da irin tsiro da yake fitowa daga ƙasa na abinci, na ƙwayoyi, tsirrai waɗanda suke ƙanana da manya-manya kamar dibino, dukkaninsu Allah ta'ala ya kawo. Sannan kuma ya ce wa ahayayna bihi baldatan maita kazalikal khuruj. A ƙarshe Allah yana nuna cewa irin yadda ƙasa ta kasance busasshiya kuma sannan ƙwayoyin ciki kamar matattu ne, da an zuba ruwa shi kenan kawai ita ƙasar ta bunƙuro ta motsa, su kuma tsirran su fito su ci gaba da rayuwa. To haka nan ma Allah ta'ala yake fitarwa da wanda ya mutu yake kuma raya shi. To saboda ka ya kafa wannan hujja, ya rage kuma nasu. To a nan an kawo ita kuma waɗannan ayoyi ne saboda rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ba fashi kaɗai ba ne, akwai waɗansu manzanni waɗanda sun gabata gare shi, su ma Allah ta'ala ya aike su zuwa ga mutanensu, mutanen sun ƙaryata da wannan saƙo, ga irin azabun da Allah ta'ala ya yi musu. Saboda haka kai hankalinka ya kwanta, ba kai kaɗai ba ne. Su kuma in za su wa'azutu da abin da ya faru ga kafirai waɗanda suka yi musu irinsu waɗanda suka gabace su, in za su wa'azutu su, in ba haka wato gashi nan dai an fita an gaya musu. Shine kazzabar qabalahum qaumu nuhin wa ashabur rassi wa samud. Kafin su mushrikai wato na Qurayshawa da Larabawa, waɗanda su ne a wannan lokacin suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin su ai mutanen Annabi Nuhu da kuma ashabur rassi da Samudu, dukkanin su ma sun ƙaryata da annabawansu, amma duk ba ƙyale su aka yi ba. Su dai mutanen Annabi Nuhu da suka ƙaryata, ai an ga abin da Allah ta'ala ya yi musu, shine suka mutu a cikin ruwa, saboda Allah ta'ala ya cika duniyar da ruwa, babu wanda zai tsira sai wanda ya yi imani, sai kuma waɗanda Allah ta'ala ya ga dama kamar dabbobi da sauran masu rai Da suka shiga cikin wannan komin nasa, su ne kaɗai suka tsira. To amma duk sauran suka halaka a cikin ruwa, ruwan tsufana ya halakar da su. Wannan mutanen Annabi Nuhu kenan. Ashabul rasu kuma wato mutanen bakin rijiya, wato rijiya, wato su a bakin rijiya suke rayuwa da dabbobinsu saboda ruwa. A arrasu ita ce wato rijiya wacce ba a ɗaure ta ba. Galibi idan ba mutanen da suke a ƙauye ba ba san ɗaurin rijiya ba. Da akwai rijiya, aka tona rijiya aka samo ruwa, to wai ba haka za a bata ba, za a ɗaure ta da abin da ake ɗaure rijiya, ko dai a sassaro itacen sabara daga ce ana ɗaurewa, ana bi kamar yadda ake yin tanka, ana ɗaurewa, ana ɗaurewa, ko a fara daga sama har zuwa can ƙasa. Waɗansu kuma suna ɗaurewa da kaman bulo, kamar yadda za a zo a yi gini kuma a yi filasta haka, musamman kamar abin da ake cewa kankare, za ga haka ake yi. Wacce kuma ya kasance ba ɗaure ba, kamar wata ƙuyyaka, ƙila kai baka san me ƙuyyaka ba. Rijiya ce hakan nan irin a ƙauye take, aka tona ta, ƙila ba ta fi shekara shekara 2 ta sake lalace, a sake tonawa, saboda ruwan ba nisa ne da shi ba. Me yawa irin sai ka samu wajen guda biyar a guri ɗaya, guda shida, guda 10, su ake cewa ƙuyyaka. Da akwai gun ma da zaka tafi da abin ɗiban ruwanka, kai zaka je ka tona rijiyar a yanzu ruwan ya zo ka ɗiba ka taho, kamar yadda muke a Jajere. Wai ku me yasa kuna ga ya ture na gyara? To wannan shine abin da a rijiya. To asabar rassi su ma an aika musu annabi, an ce shine Hanzala. To sai kuma su Samudawa ko Samud, su kuma aka aika musu Annabi Salihu, ya je da taguwa, suka bin ka'idar shan ruwan, su su ɗiba yau, gobe taguwa ta sha, suka ƙi, suka soke ta. Saboda ka su ma Allah ta'ala ya saukar musu da fa a ƙaruha fa aka zahumul azab, suka soke taguwar, Allah sai kuma ya riƙe su da azaba. Inna fi zalika la'aya, kamar yadda ya zo so ta shu'ara. To sai kuma Adawa, wa Adun wa Fir'aunu wa ikwanu Lut. Da ana gaya wa annabi ga Adawa, su ma Allah ta'ala ya aiki Annabi Nuhu zuwa ga Hudu zuwa gare su, suka ƙaryata. Mun karanta a Suratul Ahqafi a bana, mun ji irin azabar da Allah ya musu, iska ce Allah ya turo musu, kamar yadda ya bayyana a cikin Alhaqatu malhaqa. Nan kuma a Suratul Ahqafi mun ga Allah ta'ala ya aiko rihun fiha azabun alim, wato iska ce, amma a cikin iskar ba ruwa, su suna san ruwa ne, a azabun alim, azaba ce a ciki. To nan aka yi ta musu azaba da wannan iska samaniyata ayyam a ko saba'a layali wa samaniyata ayyamin husuma. Fa amma Samudu fa uhliku bi dagiya, su tsawa aka yi musu. Wa amma Adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakkara halin saba'a layalin wa samaniyati ayyamin husuma. Fatal qawm fiha sar'a ka annahum a'jazu nakalin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Haka nan Allah ya kare su, shin kaga sauransu? Babu. Allah ta'ala gaba ɗaya ya kare su. Adawa kenan. Fir'aunu kuma an ga inda Allah ta'ala shi ma da ya karyata saƙo na Annabi Musa da Haruna, Shi kuma ruwan Nil ne ya haɗe shi. Alana wa qad asaita qabl wa kunta minal mufsidin. Fal yawma nunajjika bi badani litakuna liman khalfaka aya wa inna kaseeran minan nasi an ayatina lagafilun. To shi ma yadda Allah ta'ala ya halakar da shi kenan. Waɗansu kuma aka kisfe su kaman mutanen nasa, kaman Ƙaruna, shi kuma ƙasa ce ta kama shi da shi da mutanensa da dukiyarsa. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana min fi'atin yansurunahu min dunillah. Idan ba wanda za su taimaka masa. Wannan ƙungiyar Fir'auna ne. Wa ikhwanu Lut, da kuma yan uwan Annabi Lut, shine mutanen da aka aike shi zuwa gare su. Yan uwansa ne na jini amma ba na addini ba. Allah ta'ala ya juye garinsa. Faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min zalimi bi ba'id. Saboda haka Allah ta'ala ya ɗauki garin gaba ɗaya aka yi sama da shi iyakacin tsagin ƙasar, sai da ya je nisan da ko jiragen nan ba sa zuwa, don saboda sama ta ɗaya har sai da suka fara jin surutunsu haka da carar zakarunsu tun da asuba ne. Sannan daga can aka juyo su upside down, sannan kuma aka bi su da duwatsuna kuma soyayyu musawwamatan inda rabbi, wanda nan musamman kowanne da alama da suna da adireshin wanda dutsen zai je zai hau kansa, bai kuskure ba. Kuma hiya min zalimi bi ba'id. Ko dai kowane azzalimi wanda ya kasance ke aiki irin nasu, shi ma za a yi mar irin wannan azaba, ko kuma ba su nesa ga dukkan wani azzalimi wanda ke karyatawa da saƙon annabinsa da aka aiko masa. To waɗannan tasu kenan, duk ana gaya wa annabi ne ya ji. Idan ƙarfi ne, idan dukiya ce, idan 'ya'ya ne, idan iya yaƙi, idan makamai ne, waɗannan duk sun fi waɗannan Ƙureshawa. Sai kuma wa ashabul aikati wa qaumu Tubba. Ashabul aika su ne ma'abuta al'aika, kaman ana cewa duhuwa, wani suna cewa sarƙaƙiya, ka ce kurmi. Wato duhuwa, idan an ce duhuwa, duhuwa bai fi ka samu ko wata katuwar bishiya ce ta yi girma, ta yi ƙasa, ko in su abubuwa suka yayyaɗo haka ta zama duhu a cikinta, ko kuma ba tafi guda biyu ko kuma uku ba. In ka ce sarƙaƙiya, shi kuma bishiyar sarƙaƙiya ita sananniya ce, bishiya ce wata take tsaho, take tsaho kamar yaɗo take, amma ba yaɗo take ba, tsayi dai kawai take. Duk wani abu ta samu mai tsayi sai ta biye masa, sai su ta yi. Ita kuma tana da ƙaya. To wani shine sarƙaƙiya. To su wannan a'a, guri ne wanda ya kasance bishiyoyi ne kusa da kusa masu ganye da yawa da inuwa. To shine wannan aika ɗin. Kama a ce kurmi, kamar mu da muke cewa kurmi, saboda can a kudu yana da yawan ruwa kuma ana yawan samun bishiyoyi kusa da kusa masu ganye suna haɗuwa. To kamar shigen wannan gune mai yawa, mai faɗi, mai bishiyoyi da yawa. In ka ce duhuwa wani abu ne, duhuwa za ka iya kewaye ta ma a yanzu idan ka ga dama. To wannan kuwa guri ne kawai mai faɗi. To sai dai ka ce ko kurmi, kamar yadda muka sa wa irin wannan kurmi ɗin. Me ba a kuma sannan bayan wannan muna da wani suna kurmi, kamar duk wanda ya kasance shugaban kurkuku, shi ma ana ce da ya kurmi. To me yawa ko yana da dangantaka da irin wannan tarin bishiyoyi, inda za a koma tarihi, wallahu alam. To su ne mutanen Annabi Shu'aibu. To su ma Mun ga irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Innahu kana azabu yawmi zulla, aka yi musu a azabar ranar, azaba ta ranar inuwa. Su kawai girgije ne ya zo, ana zafin rana da bazara, kawai sai ga wani gajimare, sai duk mutanen garin duk aka yi ta gudu wai a fake a cikin inuwa, suna tsammanin ruwa ne za a yi. Duk sai da suka kare gaba ɗaya, ashe wuta ce. Sannan nan Allah ya zuba musu da ita. Fa kazo fa aka zahum azabu yawmi zulla innahu kana azaba yawmin azim inna fi zalika la'aya. To yi mutanen Annabi Shu'aibu, shi ba dan uwansu ba ne. Iz qala lahum Shu'aibu ala tattaqun, ba a ce akuhum ba, amma su duk yan uwansu ne, amma shi ba dan uwansu ba ne. Wa qaumu Tubba, su kuma mutanen Tubba su ne mutanen Tubba, wani alhimyari, wani sarki ne wanda ya yi imani kuma ya kira zuwa ga mutanensa suka karyata shi. Shi ne wanda ya fara yi wa Ka'aba ɗinnan wannan riga da muke gani a jikin Ka'aba, shi ne farkon wanda ya fara yi. Da farko da haka ake ɗeba irin su kaba ne suna duk a zo a rurrufa Ka'aba. Daga baya aka samu ci gaba, ake saka mata fatu idan an yi hadaya na aikin hajji, tun da dama can aikin hajji ana yi kafin ma addinin musulunci ya zo. To saboda waɗansu fatu na raƙuma ne, na shanu ne, na awaki, kowa don neman tabarruki kawai sai zo sai ya rataya Ka'aba, duk a kewaye ta da fatin dabbobi. To shi ko da Allah ya bashi dama ta mulki, da ya zo ce wannan ƙazanta ne, bai kamata ɗakin Allah ya mar wannan, shine sai ya yi riga mai kyau mai tsada aka zo aka saka wa Ka'aba. To tun wancan lokacin har zuwa hazar yau ake saka wannan riga. Komai za mu gani cewa yakan fara ne da kaɗan-kaɗan, ana ƙara kyauta, ana ƙara har sai ya zama kamar yadda yake. Ita ma Ka'abar aida ba haka take ba. Ka'abar nan an jaddada gininta ya kai kamar sau 15, kila a na 15 ɗin muke yanzu. Da wata ran a yi ruwa, ruwa ya cinye Ka'aba ta rushe, a zo a sake ginawa, ko a yi gobara ta ƙone, a zo a sake ginawa. To har aka zo ga wannan ginin. Wannan ginin kuma ba su iya kaiwa iya faɗin Ka'abar gabaki ɗaya ba, saboda ba su da kuɗi na halas wanda za su gine Ka'abar. To shine suka gine iyakacin yadda za su ya, shine ni aka bar ɗan wannan guntun daga ɓarin arewa wanda ake cewa Hijir Isma'il. Da shi da cikin Ka'abar duk ɗaya ne. In ka shiga ciki to kamar ka shiga cikin Ka'aba. Allah ta'ala ya shigar da mu dukkan muna.
Amin.
Na ala kulli shay'in qadir. Kullun kazzabar rusula, dukkaninsu waɗannan mutanen annabawan sun ƙaryata annabawansu. To da suka ƙaryata, me ya same? Fa haqqa wa'id, sai azaba ta tabbata a kansu, sai azaba ta hau kansu. To saboda kuma Ƙureshawa kun ji, kai manzo sallallahu alaihi wasallama ka ji, saboda ka ba kai kaɗai ba ne. To wannan sai ta saka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kuma sanyi a zuciyarsa, daga cewa dai ba shi kaɗai ba ne, amma shi ba zai yarda a halakar da nasa mutanen, wa'yancan duk an halakar da su. An ce wannan gurin, wannan Hijir Isma'ila din da nake magana yanzu, wannan na jiki, kowane annabi idan ya kira zuwa ga mutanensa, idan suka karyata, to nan zai zo ya zauna yana ci gaba da zamansa, yana jiwari a masallacin Allah subhanahu wata'ala kuma har ya mutu. In ya mutu kuma sai a binne shi ana na. An ce akwai kabarburan annabawa a cikin wannan gurin, kamar yadda a can in ka tafi kuma Mina na Masajid Khaif, Nan kuma za ka samu cewa akwai kabarin annabawa, shi ma ya kai kamar 70. To kowane annabi idan ya gama aikinsa, jama'a suka karyata shi, idan ya mutu to nan zai zo ya zauna kafin ya mutu. In ya mutu kuma sai a binne shi a gurin. Shi ne kabarin annabawan daga nan Masjid Khaif da kuma wannan na Makka na kusa da wannan yar katangar Hijir Ismail, to a nan suke. To daga wannan izina ce ga su mutanen Makka a wancan zamanin, mushirikan Makka, kuma tun daga wannan lokacin har yanzu har zuwa tashin alkiyama, duk wanda ya yi musu da saƙon annabin da Allah Ta'ala ya aiko masa, ya ƙaryata littafin da ya zo da shi, ya ƙi gaskatawa da Allah, shi ma irin azabar da aka yi musu za a yi masa da duniya da lahira. Hakanan kuma duk wanda ya kasance na kirki ne, mai kira ne zuwa ga Allah Subhanahu Wata'ala, shi ma kar ya damu don saboda ya ga yana kiran mutane, yana shiryar da mutane, amma kuma ba sa karɓar wannan saƙon. Shi ma kada ya damu, ba shi kaɗai ba ne. Mutuwar yawa, kamar yadda ake cewa, kakaci. Ko da yaushe sai ya yi tunanin waɗanda yake koyi da su, su ne annabawa, malamai magada annabawa. To wannan abin da ayoyin suke karantarwa kenan, ba wai aikinsu ya tsaya sai a wancan lokacin ba. Al'ibra bi umumin lafazi la bi khususus sabab. Abin da ake kula da shi kullum lafazin da shi ake aiki, ba wai da dalilin da yasa aka faɗi wannan lafazin ba. In saboda shi to ba za a aiki da Qur'ani ba, sai dai a aure shi kawai a bashi. Don ku saboda kowace aya takan sako da dalili. Komai Allah Ta'ala yakan sako da shi da dalili, dalili, dalili. To dalilan ai sun wuce yanzu. To yanzu lafazin da shi za mu yi aiki, ba da dalilin ba, ba da gurin ba, ba wanda aka saukar saboda shi ba. Na'am. Walaƙad khalaqna
أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
أفعينا
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن
نحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allahu Akbar.
Waccan aya ba a jata ba ko? Ni na ɗauka an jata, ita ce ƙarshen waɗancan ɗin. Afa ayina bil khalqil awwal. Wata shubiha da Allah Ta'ala yake so ya yi wa su kafirai raddi. Su sun yadda cewa shi ya halicci halittu da farko, to amma kun wai bisu yadda akan cewa kun wai zai iya mayarwa ta biyu wannan abin da ya halitta ɗin ba. Shi ne ce to afa ayina, ya za a ce halitta ta farko a ce na gaji, wato ko ta gajiyar da ni? To balhum fi labasin min kalkin jadid, su sun kasance fi labasin, a cikin rudami, a cikin ɗimuwa, min kalkin jadid, a cikin halitta sabuwa. Allah Ta'ala shi ne ya halitta da farko, to kuma ya ce zai mayar wanda ya mutum kuma zai sake tashinsa. Sun ce haka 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 ɗin ba zai yi ba. To idan da hankali, halittar farkon ta fi wahala ai, kama a ce kuma za a sake maimaita ta. Abin da kai ai ka riga ka san shi, kana da experience a kansa, ka san da me da me ka haɗa kai. To idan an ce ka sake shi, ai ba zai ma wahala ba.
Huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayh. Shine wanda ya halicci sammai, ya ƙagi sammai da ƙasai, ba a gurin wani ya gani ba. Kuma mayarwa da shi shine zai zama ahawanu, ya fi sauƙi akan ƙagowa abin da da bai taɓa yi ba. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakinna akasanna la ya'lamuna. Halittar sammai da ƙasai idan an duba, ai ta inda za a ce za a kwatanta da yadda aka halicci mutum, ai ta fi wahala. To kuma dan an ce in halicce ka, wanda ya halicce ka zai mai da kai ya sake ka, don me za ka yi mara musu? To ka dubi wata halittar da yi wacce ta fi ka sammai da ƙasai. To wannan kenan. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai nuna mana cewa duk fa abin da mutum yake aikatawa, wayannan kafir su tsammani cewar abubuwan da suke yi Allah bai sani ba. Abin da kowa yake yi, ko kafiri ne ko musulmi ne ko wane ne, a fili yayi, a ɓoye yayi, raɗa yayi, Allah ta'ala yana ji. Walaqad khalaqal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, mun san abin da zuciyarsa take riyawa, ko riyawa kai Allah ta'ala ya sani. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma mu muka fi kusanci zuwa gare shi min hablil warid, daga jijiyar wuya. Wayansu jijiyoyi ne guda biyu a cikin wuya. To Allah subhanahu wataala yana nuna kaman kinaya ce, ya fi kusa da wannan. To in an ce ya fi kusa da jijiyar wuya, ina yake kenan? To ba'ana ko dai yana nufin mala'ikunsa waɗanda suke sanin abin da muke aikatawa, kusancinsu da mutum ɗin ya fi kusancin mutum da jijiyar wuyansa. Wa inna alaikum lahafizu kiraman katibin ya alamuna ma tafa'alu. Yanzu abin da za mu shiga shine bayan cewa Allah subhanahu wata'ala ya san komai irin wannan, sai abin da kake riyawa, duk irin faɗarsa da kai a hankali ko kariya a zuciyarka, Allah ta'ala ya sani kuma a rubuce yake, yana lauhul mahfuz. To amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala baya yin hukunci sai da shaida. Da kuma zai kawo waɗansu mala'iku kashi-kashi waɗanda za su riƙa kula da abin da kake, kuma suna rubutawa, ana documenting ɗinsa, ana ajiyewa. Kamar yadda mu ma muna da archive. Kamar za ka ɗauka kamar archive shine kamar lauhul mahfuz. In archive ba za ka ƙara komai ba. Shi ma Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da yake ake yi ɗin nan dama yana rubuce. Kawai sai idan ana buƙata dai ya fito, a ce ya fito kawai. To kamar haka yake. Amma duk da haka gashi a rubucen Allah ta'ala ya sani da kansa, aiki ne abin nan ko magana ne ko riyawa ce, amma duk da haka kuma zai kawo 'yansu bayi wanda su kuma zai ajiye don saboda zama hujja a gare ka. Na'am.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك
ما كنت منه تحيد.
Allahu Akbar.
To ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa hujja, ya ajiye shaidu marubuta waɗanda suke a tare da shi a kodayaushe, masu rahoto, kamar dai 'yan jarida, kamar dai Rabi Bala ɗin can ce ɗaya ga ɗan jarida ya zo yana documenting abin da muke. To su ma haka suke. Da iz yatalaqqal mutalaqqiyani, wato ka ba su labari yayin da almutalaqiyan, waɗanda ya kasance suke gamuwa da wanda aka haɗa su, suke ɗaukar saƙo daga gare shi, abin da yake aikatawa da abin da yake faɗa, waɗanda suka kasance anil yamini wa anil shimali ƙa'id. Wato ƙa'id yana nufin mujalis, wato abokan zama. Qu'ud, wato anil yamini ƙa'id, anil shimali ma ƙa'id. An kawo wancan ƙa'idi amfani a wa'annan guda biyu. Su wa'annan mala'iku da Allah Ta'ala ya aiko ya haɗa su da kowane mutum, ɗaya a hannun dama yake a zaune tare da mutum, mujalis, shi ɗaya kuma a hannun hagun yana tare da mutum a zaune. A kullum duk inda za ka kuna tare da su. Bacci kake, idan ka biyu, banɗaki ka shiga, ina ka je, kai kaɗai ne tare da waɗansu ne, suna nan tare da kai a kodayaushe. Ya kamata kowa ya yi taka tsantsan. Idan mutum ya san cewa akwai irin SSS ɗin nan, security, ƙila suna watching ɗinsa, suna bibiyar monitoring abubuwan da yake, to za ga yana taka tsantsan. To ga waɗanda suka fi wannan bin diddigi ko da yaushe, su ba bacci za su yi ba, su ba abinci suke ci ba, haka suke yadda ka gan haka, ba sa buƙatar komai. A kodayaushe ba abin da za ka yi, kaki za ka yi, me za ka riya a zuciya, me ka taɓa ci kai sha kai, komai ka faɗa rubutawa za su. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne kawai zai tace wanne zai yi wa hisabi, wanne ne ba zai hisabi a kansa ba kawai. Amma su komai rubuta za su, da abin da ya kasance laifi da ba laifi ba. Wanda yake a hannun dama, na hannun dama shine yake rubuta lada, na hannun hagun yana rubuta zunubi. Na hannun dama shine za a ce sakatare, ko kuma shine wanda ya kasance shugaba akan wannan. Idan mutum ya yi aikin lada, shi gaba gadi shine shugaban kansa, rubuta zai. In ka yi aikin lada guda ɗaya, ya rubuta ma 10. In kai zunubi, shi na hagun ba zai rubuta ba, sai ya nemi izini. Idan ya nemi izini, a kar ka rubuta, a bari zuwa awa 7 in bai tuba ba. Mai yiwa ya yi sarka, mai yiwa ya karanta wata ayar Qur'ani, mai yiwa ko ya sallah, ko ya sada wani zumunci, kila ba a sani ba. Kan dai awa 7 mu gani ko zai yi wani abu da zai kankare wannan zunubin. To in bai kankare ba din, shine sai a rubuta guda ɗaya kawai. Haka za yi. Saboda haka idan kai aikin da kake gani aikin zunubi, maza maza ka yi ƙoƙari ka yi istighfari, ko ka yi ƙoƙari ka aikata wani abu kyakkyawa, sai ka zauna dindindin ba zunubi. Don ku saboda za a jira ka har awa 7 a ga za ka tuba ko ba za ka tuba. Kenan sai ya zama dole za a rubuta zunubin. Amma aikin lada kana yi, za a rubuta maka 10. Alhasana bi ashri amsaliha, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsaliha. Gashi ma a nassin Qur'ani a Suratul An'am. Ina jin ai ma shi kaɗai ne, ga dai gwani a baya. Duk ashe fa ga kuma gwanin gwanayen a zaune. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
Suke cewa ko sauran, amma sai ya ce wani asharu amsaliha. Wanda ya aikin lada guda, to za a bashi 10 kamansa. Wa man ja bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Ba za a saka kama sai kamar yadda yi guda ɗaya, to haka za a rubuta ma ɗaya. Amma idan aikin lada ne, sai a rubuta ma 10. Shine duk ɗaya ne dai, man ja bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawmi idhin aminuna. Kuma su a ranar tashin kiyama kuma har yanzu su zama amintattu. Wanda ya yi lada, lada guda ɗaya in ka samu ya ɗara yawan zunubin ka, shikenan kawai ka zama amincacce. Wa man ja'a bi sayyi'ati kuwa fa kubbat wujuhum fin nar. Amma idan ya kasance zunubin ka ya ɗari ladan ka, to sai a kifa ka fin nar, a cikin wuta. Hal tujzuna illa ma kuntum ta'malu. So wannan dai ya sotin namle. To saboda haka wa'annan mala'iku aikin su kenan, kuma za mu gane rahamar Allah, za mu gane tausayin Allah. Ma yalfizu min qawli, me suke rubutawa? Ma yalfizu min qawli, wato mutum ba zai lafazi da wata magana ba, illa ladayhi atidun raqib, sai akwai atid wanda yake wato a shirye yake, wato a halarce yana zaune, raqibun mai lura. Wani suna ce atid da raqibun su ne suke wannan rubutu. Wa'ancan mala'iku ne Allah ta'ala ya faɗe su iziyata, wannan kuma daban ne. Su wannan atid ai harif wanda yake yana nan, raƙibun yana kula da duk abin da ke, yana lura duk inda za ka je akwai wannan. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, da kuma hafaza wa'inda suke kare ka a duk halin da kake ciki. Me yasa ka buɗe bakinka a gona, a daji, a gida da macizai suna ta yawo, amma baka taɓa jin labarin wani an ce maciji sululu ya shiga bakinsa ba? To ai saboda akwai mala'ika na musamman a tare da kowane mutum ya zo idan yana bacci ya zauna a gun, maciji zai zo ya hana shi shiga. Waje a sakar mautu bil haq. To da akwai tashin kiyama iri biyu. Ta farko shine mutuwa. Man mata faqad qamat qiyamatu, wanda duk ya mutu to alkiyamarsa ta tashi. To mutuwan nan da suke gudu, to magagin mutuwa zai zo. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Gaske.
Kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasan nan zai ƙare. To sai mala'iku su ya gani, to ai tunda a bayan ƙasa aka ce, to shikenan, banda mu mun haye muna sama.
Wata sha.
To amma da aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, to sai suka ji su ma suna ciki. Kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai kare in banda Allah subhanahu wataala. Kamar da ke a ƙarshen suratul Naml da muka faɗa ko a ƙarshen ta, komai zai kare sai Allah subhanahu wataala shi zai wanzu. Sai a ce to magagin mutuwa ya zo, wato shine tsananin mutuwa, wato tsananin ɗaukar rai wanda zai sa mutum ya gigice har hankalinsa ya fice. Hatta annabin musallahu alaihi wasallama sai da irin wannan ya kama shi, yana gumi, yana cikin tsananin wato wannan ciwo na mutuwa, ya tafi ya dawo yana cewa subhanallah, inna li Lil mauti la sakaratin, haƙiƙa mutuwa tana da tsanani, wato tana saka kaman maye a inda za ta gusar da hankalin mutum in ta zo. Idan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin annabawa wanda Allah ta'ala ya fi ji da shi, an ce ya shiga irin wannan hali a halin mutuwa, to ina kuma wani annabin ma ba shi ba? To ina kuma sauran ko wa'insu waliyai ko sahabbai ko wa'in salihai? To bare kuma ce wa gairu irin mutuwa. To sai dai kuma roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana. Sai a ce da shi zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da tahidu kake gudu kake kakkaucewa. La tajidanna ashaddan la tajidanna wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya. Zaka samu wato su suka fi kowa kwaɗayi wato su ta rayuwa kasu mutu, Yahudawa kenan da mushrikai. Wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasana, ɗayan su sai ya riƙa fata ina ma irayu shekara 1000. Wa ma bi muzahzihi duk tsawon duk daɗewar da suka yi ba su mutu ba. To babu yadda za a je a ce je sun yi nesa ko mutuwa ta yi nesa da su ko azaba ta yi nesa da kuma bi za min al'azab an yi ammar. To saboda haka abin da ya rage kawai tattali. Shi yasa ko da yaushe in dai mutum zai riƙa tuna mutuwa, zai riƙa tuna mutuwa, to in ta zo za ta zo masa da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya lalle lalle kar a manta da mutuwa. Mace-macen nan da ake muke gani shine wa'azi a aikace na Allah subhanahu wataala. Wannan ayoyi da ake karantawa ba a ga wani dahir ba, amma mutuwa kam an yi a gabanka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To saboda ka ya kamata kar mu manta da maganar mutuwa. Na'am.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك.
Na an ka gida aka fa basaruka al-yawma hadid. Wani fika fi surko? Wannan shi ne tashin kiyama na farko, wajen sakatar mautu bila na biyu wani fika fi sur, sai kuma a yi busa ta tashin alkiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa yaya za yi a'a kaifa an'um, ya hankali na zai kwanta, ya zan zama cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi. Ga mala'ikan ƙaho ya saka ƙahon a bakinsa, ya sunkuya yana sauraron a bashi umarni ya busa. Ni ko yaya zan yi na sake har na samu kwanciyar hankali? Shine sahabbai suka tambaye, to yaya, to a irin wannan mu kuma ya za mu ce? Abin da za ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu, ku yi ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina gama kamar yana daga cikin irin wuridinku da kuke hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba ana yi ba? Eh, to wannan duk an samu irin duk abu ne mai kyau.
Abubuwan da ka gani masu ɗariƙun sufaye suna yi abu ne mai kyau, shine musuluncin, shine yake kakkare bala'ai, shine yake kuma ƙara sharewa da sahalewa ci gaban addinin musulunci. Da an daina su shikenan sai musuluncin ya tsaya, sai wani abun kuma wanda ba musulunci ba. Don saboda waɗannan su ne ruhi, in ba ruhi ba rai kenan. Zalika yawmul wa'id, za a ce da kafirai, to wannan ce fa ranar da aka yi ta alkawari cewa duk wanda ya mutu yana kafiri to yau ne ranar da za a ranar azaba an fara kenan. Ranar da ake ta faɗa kenan, kuna ce mata hazal wa'adu in kuntum sadiqina, to gashi yau ne. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimu ma labisu ghayra sa'a. Ranar tashin kiyama sai kafirai su rantse su ce ai mu zaman da muka yi daga sanda muka mutu zuwa yanzu duk bai fi awa ɗaya ba, duk bai fi a ce ko daga safe ne zuwa hantsi ba, saboda sun tashi a firgi. Shi ya ce ko wani abu na bacci ya kama ka kwanta a tashe ka ba kana sai ga a yaushe ma na kwanta. Shi ai yanzu awar ka 10 fa yanzu a gunna akwai, sai kai ta mamaki. To su ma suna ce malami su gaira sa'a kazalika kanu yufakuna, haka nan suke irin wannan kagen, suke irin kawarwa da gaskiya. Wa qala allazina utul ilma wal imana, sai masu ilimi da imani sai su ce ina laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'as. A littafin Allah, a rubutun Allah, a ka'idarsa kun zauna tun daga mutuwarku a duniya, kun zauna zuwa tashin alkiyama. Fa haza yawmul ba'as, yau ne ranar tashin alkiyama, walakin da kuntum la ta'lamuna, sai dai ku bugu ku sani ba. Wai da in ce ɗin nan wa qala allazina utul, sai na tuno karatun ka na ran nan muqimin ɗin nan, sai in tuno bayan na koma sai nake ganin su guda hudun da aka faɗa, sai na tuno a nan Allah ta'ala yana cewa wa qala allazina amanu ne a nan innal khasirin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala inna zalimina fi azabun muqim. Ka ga wani can kuma a suratul hajji mun samu wala yazal ladina kafaru fi miryatin minhu hatta da ja'atuhum sa'atu bagatatan wala yazal ladina kafaru fi miryatin minhu hatta idza ja'atuhum hum sa'atu bagatata naw ja'ahum azabu yawmin. Oh, aqimin ne wannan ko? Oh, ba ashe ba shi ba ne. To amma dai muna da wani aj'altum suqatil hajj yubashshirun rabbuhum bi rahmatin wa ridwanin wa janna lahum fiha na'imun muqim. To na samu wannan, ba za a rasa wani kuma a gaba kaɗan, shine wanda muka kawo ran nan a cikin surar cewa wal kufar nara jahannama khalidina fiha lahum khalidina lahum fiha azabun muqim. To an samu to ina ɗayan yake? Shi wai na gwan ya ce guda huɗu ne.
Lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abadan inna Allaha indahu ajrun azim.
Na'am.
Lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abadan inna Allaha indahu ajrun.
Oho, na ina kenan? To ashe ma duk ya kawo su ma ashe malam. To yurin ayyuka da yin ma min karji ne wala. Oho, eh kware fa a suratul ma'ida. Eh sosai akwai shi. Eh innal ladzi kafaru.
Yaftadu min azab yawmil qiyamah ma tuqbala minhum wa lahum azabun alim. Yuriduna an yukhriju min wa min kana wa lahum azabun muqim. Wasariqu wasariqatu faqadu aydiya jazaa'i ma kasaba kalima wallahu alimun hakim. Shi wannan yana cikin abin da kenan Ma'ida, wato shine na farko kenan wannan. Fasawfa ta'alawna ma azabun yuki wa yuhillu alayhi azabun muqim. Haka fa shi ma gashi a surat Hudin alaihi salam. Sai kuma ala in zalimina fi azabin muqim wanda na kawo yanzu, sai kuma wa yuhillu alayhi azabun muqim. Wato wayannan azabun azabun din ne banda ma na'imin kenan. To kaga wannan ƙarin wani ilimi sosai. Ashe ma an rubuto su. Ni na ɗauka muqimin kawai ake nema, duk ga su. Alhamdulillah. An ja ne ko ba a ja ba? An fasara? Ba a fasara ba ko? Me aka ja yanzu? Menene? Sai aka yi busa a ƙaho, shine tashin kiyama na biyu. Zalika yawmul wa'id, yau ne ranar sakamako mummuna ga kafirai. Waja'at kullu nafsin, sai kuma kullu nafsin, kowane mutum sai ya kasance ma'ahu sa'iqun wa shahid. A ranar tashin alkiyama kowanne za a ga cewa akwai sa'iqun, akwai shahidin, akwai wanda yake kora shi, wanda zai kai shi kafarsa kafarsa har sai an je filin tashin kiyama inda za a yi awon mizani, kuma daga nan har wuta idan ɗan wuta ne, in ɗan aljanna kuma har aljanna. Wa shahidin, da kuma mai yin shaida. Duk rubuce-rubucen nan da aka yi a sanda kake duniya, abin duk da ka faɗa an rubuta, aka rubuta shi gabaki ɗaya. Da ka mutu, wannan mala'ikan ya zo ya rataya ma a wuyanka. In a duniya kana gudun laya, to baka rabu da bukar ba kenan. In kuma dama baka musu shi kenan, dama ba za ka ga wani ba, amma dai dole sai an rataya ma laya. Wa kuwa kullu insanin aldana da'irahu fi uniqi, kowane mutum sai mun tilasta mun luzanta masa layarsa a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, mu fito masa da littafin sa a ranar kiyama rubucecce, zai same shi a buɗe, ba sai ya sha wahala buɗa ba. Sai a ce da ikira kitabaka, karanta littafinka. Da kanka. Kafa bi nafsikal yau, a yau ɗin nan kai za ka yi wa kanka hisabi da kanka. Alaika hasiba, kai za ka yi wa wato kanka hisabi. Saboda haka wannan adalci na Allah ya isa, don saboda kai za ka karanta da kanka abin da ka aikata. In ka karanta gunda ba, in ka ga abin da kai ba aka rubuta maka, to kana iya magana. Saboda wannan adalci ne. To haka abin yake, cewar wannan littafi kuma a ranar kiyama za a zo ga wanda yake kula da shi, ga littafin a hannunsa, kuma kai ga ka za a kora ka. Sa'iqun wa shahid. A ce laƙada kun tafi gafalatin haza, ko musulmi ne ko kafiri, za a ce ai ka kasance da ka gafala da tuno wannan rana. To fa kashabna an ka gida ka yanzu duk wani Rufi da wani yimki da wani hijabi duk mun yaye yanzu daga idanka da kunnanka da kwakwalwarka. Yanzu ka zama mai basira, ka zama idanka tangaran. Fa basarkal yau hadid, yau ganinka yau garau yake da ƙarfi, ba irin a duniya ba wani abin ya ɗauke ka ka gafala ko baka ga wani abu. To yau idan ka garau yake, kwakwalwarka gargarau take, yau za ka fahimci komai. In ka ce a duniya baka fahimci kaza baka fahimci, to yau za ka fahimci komai. Shi da ɗan saura ba mu gani. Ai ba rawa mun ai mun faɗi kamar mun yi maganar, tunda mun yi maganar yadda muke koyarwa da ruqiyya, yadda kai kanka idan wani abu ya taso a gida ko a kanka ko a wani, za ka iya karanta wa'annan ayoyi da muka faɗa. Mai yiwa aljani ya zo ko aljanu su zo ko shaidanu su zo, abin da kake buƙata dai shine ka ga cewa ka ba su umarni sun tafi, ba su yi maka musu, ba kwa yin gaba tsakaninku. To idan kana son wannan ɗin shine akwai a cikin suratul saba'i akwai wa mina shayaɗini man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yadhki minhum a namrina ko nuzikihu min azabi sa'ir ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi a warshi kenan wa kudurar rasiyat i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadi shakur. Iyana ya wannan shakur din na tsamman haka yake. To inda za ka riƙa karanta ko da kafa ɗaya safar da yamma safar da insha Allah za ka samu, in ka ba su umarni za su bi. Duk umarnin da ka ba su za su bi wannan umarnin naka, kuma Allah ta'ala zai hore maka su. Lita sakira awalam jinni, saboda samun horewa Allah ya hore maka duniyoyi wato na aljanni. To in dai za ka yi wannan, to shikenan Allah ta'ala kwa zai sa su zama masu biyayya gare ka, kuma ka zama mai kwarjini a wurinsu. Mun karanta wannan a bara ne, Allah wa ladin bi ibadi yanzu kuma insha huwal qawil aziz, suratul shura. Man kataba hazil aya, wanda ya rubuta cewa wannan aya ya saka a wani kayansa dai da yake so sai albarka, ko a kantinsa ne, ko a gonarsa ne, ko a wani kaya ne da ya ajiye wanda yake so wannan kayan nasa na ciniki na juyawa ya kasance sun yi albarka, to da izinin Allah wa'annan zai kasance su yi albarka to kuma su ƙaru wa ammaha albarka wata kunil kitaba fi wakatin sa'i. Amma ana so a yi rubutun a lokaci wanda yake na sa'a ne. In ba ka gane ba ga amma malam sai ga ai duk wannan ma shi ma yana da irin shi malam kasu lokatai, lokatan sa'ida da lokatan nahisa. To ina jin wannan shi ai ma shi kenan ko? Wannan kun ga waɗanda ya kasance kila ko ba su zurfin karatu sosai ba, kaman Fatiha bayan kowace sallah a ce 18, bayan kowace sallah kafa 18. Inda kana so Allah dandanan ya wadata ka, duk abin da ka sa hannu a kai a samu riba, kuma ya kasance duk abin da ya zo Ba zai lalace ba. To kada karanta Fatiha kafa 18 bayan kowace sallah, sai a sallar isha ne kawai za ka karanta 28. Insha Allah za ka samu wannan. Wannan shine abin da za mu faɗa. Da fatan Allah subhanahu wataala, abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladar, wanda muka yi kuskure kuma Allah muna roƙonka ka gafarta mana. Waɗanda suka halarci wannan karatu, Allah ta'ala ka buɗa musu, ka fataha musu, ka biya musu bukatunsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.